Shi wannan mutumin arzikin shi ya baki waɗannan maƙudan kuɗaɗe da nake gani a hannunki?
Ƙwarai kuwa, shi ya taimake ni da ya fahimci halin da nake ciki, ya kuma ɗauke ni ya sai min magani, sannan ya ɗauko ni ya dawo da ni ƙofan gida, ya haɗa ni da wannan.
Yanzu fi sabilillahi mutumin da ya taimake ki Ɗayyibatu ya kawo ki har ƙofar gidan nan, ba ki iya shigowa ki zo ki same ni ki kira ni da fita mu gaisa da shi ba?
A saboda me zan kira ka je ka gaishe shi?
Dalili kike tambaya? Kika sani ko ni ma na faɗa mishi irin damuwata, ni ma ya taimaka min.
Kai dai kan Allah ya zuba maka son kuɗi sai.
To bari in gaya ma wani abu ɗaya da baka sani ba, idan har za ka tsaya zuciyarka ta mutu, kana nan wata rana za ku ga na zo muku da babban mota na faka ta anan, ina shan AC ina jin sanyi.
Fita ake yi a je a nemo abin yi.
In na fita ma babu inda zan je, ban san ma inda zan je.
Akwai wata baiwa Allah da na kuskura da mota jiya, shine na zo da Allah ko tana kusa?
Kada kai ne alhajin da ka buge Ɗayyibatu jiya?
Kwarai da gaske ni ne Ɗayyibatu, ƙwarai sunanta kenan.
Allahu akbar. Maza ki shirya ki fita ki je ki same shi.
Ka koma ka je ka gaya musu cewa ni Allah ya riga da ya bani lafiya, na warke.
Kar ki mai da karuwa 'yan iska, ita ma sana'ar ta take yi.
To shikenan Sule, ka caje ni. Caje ni Sule.
Ki faɗa mini magana nan da wasa kike.
Ni ma sai gobe ne in na fita na ɗau kayan za a ɗan ban na shan ruwa a hanya. Ni ma kuma ba zai ishe ni ba, balanta na yin tsakura ni.
Ƙauna ce ta kawo ni wallahi. Na zo ne na kasa sukuni akan ki wallahi. Ƙaunan ki nake ɗaya bace.
Na faɗa maka fa ni matan aure ce. Me kake so kuma na yi maka? Aikin banza aikin wofi, mutumin banza kawai. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji ƙanin ajali su ne.
Namiji kanin ajali.
Tafiya ta fi daɗi idan kana tare da iyali.
A yau, fasahar zamani ce abokin tafiya musamman a harkokin tafiye-tafiye.
A Binani Iyalai mun tanadi tsari na musamman domin kula da iyali har ma da ƙananan yara. Daga Abuja zuwa Lagos, Kano da kuma Adamawa.
A Binani Airline, booking yana hannunku a yanar gizo.
Ko kuma manhajarmu da ke Play Store ko App Store na Binani Air domin yin booking ko kuma samun ƙarin bayani.
Domin tafiye-tafiyenku na kasuwanci, komawa gida hutu, da yawon buɗe ido tare da iyali.
Jirgin nishaɗi da aminci da kuma ingantaccen tsari wajen kula da kayayyakinku.
Binani Airline, tafiya mai sauƙi cikin farin ciki ga iyali.
Binani Air, tafiya mai daɗi, tafiya ta zamani.
Binani Air, fly better.
Binani Air, fly better.
Tarkon sirri, tarkon sirri.
Lafiya ka sa abinci a gaba ka kasa ci, ka dubi har yamma ta yi.
Wallahi Haji Faisal, gaba ɗaya yau ban ɗan jin daɗin jikina ne.
Haba Malam Rayyanu, ai ya kamata ka riƙa cin abinci a kan lokaci, ko ba don komai ba don lafiyarka. Yanzu ka dubi agogo, ƙarfe 4 ne na yamma, bai kamata a ce baka ci abinci har yanzu ba.
Haji Faisal, yau gaba ɗaya bana jin daɗin jikina ne, ban jin cin abincin. Ba damuwa, zan ci nan ba da jimawa ba. Ni lafiya Haji Faisal, tun safe ban ga gilmawar Hajiya ba.
Tana nufin baka san cewa jikin Hajiya ya ƙara tashi ba, sai da Alhaji ya kira doctor, yanzu haka ma jiran zuwan doctor muke yi.
Jikinta ya sake tashi kuma? Kai, amma wannan baiwar Allah tana jin jiki.
Ai wannan sai dai in faɗa maka, saboda Hajiya sai ka ce wadda ba ta cikin daula, duk wani jin daɗi na duniyar nan Allah ya bata, amma kullum tsotsewa take, sai ka ce wacce aka wa asiri.
Asiri kuma?
Ƙwarai kuwa asiri, saboda sai da Alhaji ya gaya min wata rana muna tafiya a mota, ya ce ya kai ta ƙasashen waje daban-daban, idan aka je za a duba ta, a yi test, a duba komai da komai, amma za a ga lafiyar ta ƙalau, amma kuma kullum a cikin rashin lafiya take complain. Babu inda bai je ba a faɗin duniyar nan, amma wallahi an gagara gano ainihin abin da yake damunta.
Ta yaya za a gano bayan azzalumin ubangidanka ya asirce ta?
A'a, ina ta maka magana ka yi shiru. Kuma ka ga likitan nan har yanzu bai zo ba. Bari in ɗauko abin ya so in ma zan kira shi a waya ne sai in kira shi ko?
To shikenan, ba komai. Tabbas Laila, kina cikin jarabawa. Jarabawar da Allah ne kaɗai zai iya cire ki daga cikinta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Laila, aka ce kina kirana.
Ga wuri ka zauna.
So, amma ya jikin naki?
Da sauƙi.
Ina sauraron ki.
Rayanu, dama na kira ka ne akwai wata alfarma da nake so na roƙe ka.
Alfarma kuma Hajiya? Haba, aikin wuce neman alfarma a wajena. Kawai faɗi abin da kike buƙata. Zan miki shi yanzu.
So nake ka riƙe min sirrina, abin da muka tattauna jiya daga ni sai kai, don Allah kar wani ya ji sirrin.
Haba Laila, ai ba sai kin roƙe ni ba. Babu wanda zai ji wannan maganar. Wai ko kin manta ne? Sirrinki ai sirrina ne.
Na gode da irin kulawan da kake nuna min. Na tabbata da ban bi son zuciyata ba, da na tsaya mun yi aure. Da ban rasa farin ciki na domin na tabbata za ka yi matuƙar kulawa da ni.
Wannan haka yake Laila. A yanzu ma bakin alƙalami bai bushe ba. Don haka ki daina fidda rai.
Sannan alfarma ta biyu da nake nema a gurin ka Rayyanu.
Ina jin ki Laila.
Sannan idan aka ce maka na mutu, don Allah ka taimaka ka nemo min gafara a gurin Ubangiji na.
Haba Laila, me yasa kike kawo maganar mutuwa? Bai kamata kina saurin karaya, kina fidda tsammani ba.
Ba za ka gane ba ne Rayyan. Alhaji ya cuce ni, ya raba ni da farin ciki na, ya raba ni da duk wani abin da nake so a rayuwa. Don haka gwara na mutu ko na kashe kaina na huta kawai.
A'a, haba Laila, ki kashe kanki kuma? Haba Laila, wai ina hankalinki ya je ne? Wannan wace irin magana ce? Me yasa kike faɗin haka Laila? Don Allah ki kwantar da hankalinki. Laila, na miki alƙawari zan ɗau matakin da ya dace.
Matakin da ya dace fa ka ce Rayyan.
Ƙwarai ma kuwa, Laila.
Rayanu, na yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a baya, amma ya gagara.
Na san da haka. Laila, na miki alƙawari zan aikata komai don ganin ban rasa ki ba.
Rayanu, ashe haka kake so na? Na gode, na gode sosai.
Babu komai, Laila. Amma don Allah ki min alƙawarin ba za ki sake furta cewa za ki kashe kanki ba. Laila, ban san ya zan kasance ba idan ba ki a raye. Na rasa ki a da, amma Laila, yanzu ba zan sake sakaci in rasa ki ba.
Tabbas ka cika masoyi na gaskiya. A yanzu babu bangon da ya rage min in jingina in ba kai ba. Allah ne kaɗai zai iya biyan ka abin da kai.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, wa za ya tausaya mini na shiga damuwa.
Sai dai mu Allah godiya, tafiya ta yi kyau sosai. Kaga an samu abin da ake so, kai an samu ma abin da ba a zata ba. So don haka sai dai mu gode wa Allah.
Alhaji, barka da.
Ah, Rayyan, ya kuke?
Barka da, alhamdulillah.
Ya kuke?
Mun gode Allah.
To sannu ku. Yawwa. Sallallahu.
Ba dole tafiya ta yi kyau ba. Ka tsafe yarinya, kana ta tara dukiya da kuɗin tsafi, amma ba damuwa. Na san matakin da zan ɗauka. Azzalumi macuci. Ta, alhamdulillah. Ana nan ana sana'ar ku? Ni na fito zan tafi. So sai na yi ina dawo.
Za ka fita baka bani kuɗin cefane ba.
A'a, ban gane ba, Saratu. Kina so ki ce mini garin da na siyo jiya har ya ƙare?
Gari fa ka ce. Ko tuwo kake so mu dafa ne?
Saratu, menene laifi? Dan jiya an ci tuwo, yau an dafa tuwo an ci. Ina in ban manta ba, kwana-kwanan nan fa garin kwaki muke sha mu kwanta a gidan nan. Yanzu Allah ya mana arzikin samun a sayo garin tuwo a yi tuwo, dan an yi tuwo jiya an yi yau, menene laifi? Mu gode wa Allah.
Na rantse da Allah ba zan ci tuwo da rana tsaka ba. Ai yanzu ka koma aiki, kawai ka bani kuɗin je in yi cefane, ni shinkafa zan dafa in ci.
Haba Saratu, wallahi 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 Saratu ban da kuɗi. Ki yi haƙuri, dududu saura kwana nawa watan ya ƙare. Na miki alƙawari in watan ya ƙare duk abin da kike so wallahi zan baki. In ma kayan abincin ne zan je in sayo sai in jibge miki duk abin da kike so ki yi da shi.
Wallahi tallahi daɗin bakin ka ba zai ruɗe ni ba. Dan na riga na rantse kuma ba zan yi kafara ba, ba abin da zai sa in ci tuwo a gidan nan.
To na ji, shikenan Saratu. Ni dai na faɗa miki ban da shi. Duk abin da kuma kika ga dama sai ki yanzu ban sayar da ni kin ga fitar.
Wallahi baka isa ka fita a gidan nan ba sai ka bani kuɗin cefane na dafa abin da raina yake so.
Saratu, kwala ta fa kika ci. Haba Saratu, me yasa kike haka ne? Kullum abubuwan ki ƙara lalacewa suke. Dan Allah ki sake ni in fita.
Wallahi ba zan sake ka ba.
Ki sake ni, Saratu.
Ba zan sake ka ba. Wayyo! Allah na! Ni kada ka! To wallahi tallahi ba zan yadda ba. Ga mari, ga duka, ga tsinka jaka, kuma ka ce min ci tuwo, wallahi ba zan ci ba, gidan mu zan tafi, wallahi ni gidan mu zan tafi, ba zan ƙara zama a gidan ka ba wallahi.
Gaskiya malam, ni fa ina cikin damuwa saboda halin da Saratu take ciki a gidan mijinta.
Ban gane abin da kike nufi, wani hali take ciki?
Malam, yau a ce wata ɗaya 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 har tsawon wata 8 ba abinci, ba wani walwala mai daɗi, yarinya tana cikin wahala.
Ke dakata, ba na son in sake ji irin wannan magana. Shin kin manta ne lokacin da Rayyano yake aiki? In ba dan ɗan adam butulu ba, kin manta lokacin da yake mana alheri? Ballantana ma gidansa. Amma kawai saboda ya shiga jarabawa, shi kenan za ku fara masa terere kuna ya maɗiɗi da shi saboda fitinci irin na ɗan adam.
Haba malam, yaushe na butulcewa Ubangiji?
Malam, ni fa ban da wani matsala da kai da ya wuce kwata-kwata ba ka san laifin yaran nan. Daga an kawo maka maganarsa sai ka rufe idonka ka rintse ga baki ɗaya, ba mai gaskiya sai shi.
Ba laifinsa ne ba na son gani ba, a'a, gaskiya ce nake faɗa. Akwai wanda ya alƙawari da Allah akan zai dawwamar masa da arzikinsa ba zai jarabce shi da talauci ba, ko kuma zai dawwamar masa da talauci ba zai azurta shi ba. Ai rayuwar duniya da kike ganin ta jarabawa ce, gobe ka ci, gobe kuma ka rasa. Masu magana sun ce hannun da ke ƙirga riba wata shi zai ƙirga faɗuwa. To me a ciki? To barin gaya miki, wallahi wallahi ina gargaɗin ki da babban murya, idan kika zuga yarki ta fita daga gidan mijinta ya sake ta, na rantse da Allah sai na miki abin da ba kya tsammani.
Yanzu dan Allah kaga yarinya tana cikin wahala.
Mama.
Saratu, me kuma ya faru? Me ya same ki? Saratu, me aka miki? Ga yamin ma, me ya same ki?
Ke dakata, yi min shiru. Ba na son iskancin banza, iskancin wafi. Ana tambanki kin tsaya kina mutane kuka. Zauna da kyau. Ki mana bayani, Rayyanu ne bai da lafiya ko kuma menene yake faruwa?
A'a, ba abin da ya same shi. Lafiyar shi ƙalau.
To menene ya faru?
Bari na yake da yunwa baba, kuma yau haka ya fita a gidan ba abin da ya bar mun sai garin tuwo, kuma bayan yanzu ya fara aiki.
Alhamdulillahi, yaushe ne ya fara zuwa aikin?
Yau sati ɗaya kenan.
To in tambaye ki, da ya fara zuwa aikin an fara biyan sa ne?
A'a, ba a fara biyan shi ba. Wai ya ce sai nan da ƙarshen wata za a fara biyan shi.
To masha Allah. Mama Saratu, ina so ki je ki buɗe sito ki haɗa masa abinci wanda zai su ƙarshen wannan wata. Allah ya kiyaye hanya.
Haba malam, ni ba ban gane irin wannan hukuncin ba. Ta ya za a yi yarinya ta kawo korafi ba a tsaya an saurare ta an ji damuwarta ba, sannan ka ce a je a ɗauki abinci a bashi? Haba, wallahi ba zai yiwu ba. Kamata ya a kira Rayyanu tukunna, a kwakwafa mishi laifin da ya yi, a ja mishi kunne saboda gaba. Haka yarinya za ta yi ta yawo a titi kamar tunkiyar yasin? Ai to wannan gara ma da bata yi auren ba. Mu sai da akuyar mu ta da tana ci mana danga? Haba.
To in tambaye ki, wani laifi Rayyanu yayi da za a kira shi a masa faɗa? Dukan yarki yayi ko kuma zaginta ko kuma barinta yayi da yunwa? Kina jifa da bakinta ta ce ya bar mata garin tuwo, ashe ko kin ga bai barta da yunwa ba. To barin gaya miki, wallahi ina gargaɗin ki, kar ki sake samun baki duk lokacin da nake yanke hukunci akan yata. Idan kuwa ba haka ba, to ranki zai mutukar ɓaci. Ke kuma Saratu, ina gargaɗin ki da ki riƙe aurenki, ki wa mijinki biyayya. Kina ji na da kyau? Rayyanu mutumin kirki, yaron kirki ne, kuma babu wanda ya fi ƙarfin jarabawa. To in ban da ma ke da gajen haƙuri, tun da ya samu aikin nan, ai da sai ki haƙuri, ki zuba ido har ƙarshen watan ya zo ki ga meye ne. Idan har ya ɗau albashi bai miki ba, to a nan ne za ki ƙorafi. Amma yaron da duk duniya sun shaida yaro ne mai ƙoƙari a gidansa. To wallahi Saratu, ina gaya miki, kada ki kuskura ki sanadin da aurenki zai mutu. Wallahi wallahi za ki sha mamaki.
Aminu alaikum salam.
Malam, barka da.
Yawwa, sannu saurayi. Alhamdulillah.
Malam, na zo kan maganar Hajiya Laila da take zuwa wajenka karɓar magani.
Ai tun da ka kira Hajiya Laila, na fahimci inda ka dosa saurayi.
Wato malam, na zo ne kan maganar baƙin sihiri da aka mata.
Wato shi wannan baƙin sihiri da kake ji saurayi, yana da wuyar sha'ani. Domin sihiri ne da ake haɗa shi da shaiɗanun aljanu, kuma yana da matuƙar wuya wajen warwarewa. Kuma shi sihirin da aka ƙulla wa Hajiya Laila, sihiri ne wanda warware shi dole sai an bi ta hanyar da aka ƙulla sihirin.
Allah gafarta malam, ta faɗa min cewa ka sanar da ita shi wannan mutumin Da ya mata wannan baƙin sihirin, kamar da kurwarsa ya haɗa abin aka yi ko?
Ƙwarai kuwa, amma warware shi akwai wuyar sha'ani a ciki, sai an jira shi wanda aka ƙulla sihirin da kurwarsa ya mutu. In kuma ba haka ba, sai dai a bi sauƙaƙƙar hanya amma mai cike da tarin haɗari.
Malam, wannan wace irin hanya ce haka da take cike da haɗari?
To, shi ne haɗarin da ke hanyar shi ne, sai dai a kashe shi.
Kisa kuma, malam?
Ƙwarai.
Babu wata hanya, malam, da za a bi, dole sai haka?
Ƙwarai da gaske. Hanya kaɗai da ake kau da baƙin sihiri kenan, ko a jira ya mutu ko kuma abu wannan hanya mai cike da haɗari.
To ba damuwa, malam. Na gode, zan koma.
Ba komai. Don Allah a gaida hajiya.
A yanzu mafita ɗaya ce ta rage. Matsawar ina son cire Laila daga cikin halin da take ciki. Mafitar ita ce na kashe Alhaji don na karya bakin sihiri da Alhaji ya mata. To ta yaya? Ta wani hanya zan bi na kashe Alhaji? Ta wace hanya? Ban sani ba. Saratu! Saratu!
Na'am?
Saratu, lafiya na ga na shigo kuma na ga kayan abinci, na bar gidan kuma babu komai.
Ka ji wata tambaya fa. Waye zai kawo maka kayan abinci kuwa? Ko da man kai da wani zai kawo maka kayan abinci ne?
Abin da mamaki ne, Saratu, irin wannan abinci haka.
To ka gan shi nan, bashi na ciyo. Idan aka baka kuɗin watanka, sai ka bani kuɗin su in je in mayar musu da abin su, don wallahi ba zan zauna yunwa ta kashe ni ba.
Haba Saratu, wai sau nawa zan faɗa miki cewa ki daina ciyo min bashi a gidan nan? Me yasa kike haka ne? Ke zaman lafiya ne baki a buƙata tsakanina da ke?
Mu su waye da ba za mu ci bashi ba? Gwamnati ma da take da kuɗi ana bin ta bashi. Bashi hanji ne, yana cikin kowa. A yanzu fa arziki ne ma fa ka taka mutum ya baka bashi, don yanzu wani ma yana neman haka ma bai samu ba.
To shikenan, tun da kin riga kin ciyo wannan bashin babu damuwa. Amma abin da nake so na faɗa miki, Saratu, wallahi ki bi duniya a hankali. Ki daina gaggawa. Arziki na nan tafe bi izinin lahi.
In daina gaggawa fa ka ce? To wallahi ni da mugun gudu zan bi ta. Babu birki ballantana steering. Ehe.
In baki bi a hankali ba, walau ki faɗa rami ko kuma ki faɗa dawa.
Wallahi can da mugun fatanka, bakinka ya saru dutsen bima. Fatanka ba zai taɓa kama ni ba.
To shikenan Saratu, babu damuwa, ki ci gaba da yi.
Amin. Amin, inda gaske kake yi. Kuma in ma kana faɗa ne da ba za ka biya bashin ba, sai ka biya. Duk na san wannan borin kunya da kake saboda kar ka biya bashin ne kuma sai ka biya. Ai da na ajiye ne don ka gani kuma ka gani. Bashi kuma ya zo wa mutum dole sai ya biya. Kama zo ka ɗauki shinkafan ma ka shigo mana da shi.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri.
Hajiya? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Da fatan magungunan da likita ya baki kin shisha su.
Eh, na sha.
To ni suna da mitin da wasu 'yan siyasa yau a cikin daren nan. Ina ganin zan kai asuba kafin in dawo. Idan kina da wata buƙata ki kira Faisal. Kin ji ko?
To.
Sai na dawo. Yawwa, barka ka dai Rayyan. A'a, baka tafi gida ba?
Eh, Faisal ne ya ce in ɗan jira shi, so shine nake nan ina tsuman shi.
Haka ne, ni ne na bashi ₦100,000 na ce baka. Don tun lokacin da muka ɗauke ka aiki ba mu baka komai ba, wataƙila kana da buƙatu da za ka yi.
To ba da.
Eh, yawwa. Yawwa, ina Faisal ɗin ya zo ka ce da Allah kai yayi nisa.
To ba damuwa.
Saboda jikin matar gidan ba lafiya, wataƙila za ta nemi buƙatan wani abu daga wajensa.
To ba damuwa.
Eh, ni ina da mitin na 'yan siyasa da zan je na yi. A ba lalle ne in dawo, wataƙila sai gobe. Eh.
Allah ya taimaka.
Amin. Yawwa.
A dawo lafiya.
Yawwa, shikenan, ka gaya mafa.
To zai bi insha Allah.
Yawwa.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, waza ya tausaya mini, na shiga damuwa, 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 na shiga tarkon sihiri.
Hajiya. Me ya faru? Don Allah ki faɗa min me yake faruwa?
Alhaji ne ya tafi inda ya saba zuwa.
Laila, ina Alhaji ya je cikin wannan dare? Yanzu kusan ƙarfe 9 saura fa.
Majalisarsu ta matsafa ya tafi, ba zai dawo ba, a can zai kwana. Wallahi Rayyana, na gaji da zama da wannan azzalumin mutumi mugu. Dan Allah Rayyana, ka taimake ni, ba zan iya zama da shi ba, dan Allah ka cire ni a cikin wannan masifa.
Ki yi haƙuri Laila, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah na kusa samar mana da mafita.
Da gaske Rayyana, ka kusa samun mana da mafita?
Insha Allah Laila.
Rayyana, na gode, da Allah ka yi ƙoƙarin haka Rayyana.
Malam Rayan.
Ah, Haji Faisal.
Ya aka yi?
Na gajiya.
Alhaji ne ya bani 100,000 ya ce in baka. To kuma na so a ce na bi banki. Na cire ba, to kaga dare ne. Ce bari ma transfer saboda ko za ka yi wani uzuri da ita ko?
A to ba damuwa insha Allah.
Turo min account number.
Yawa, na tura account. Ai shi ma Alhajin yanzu ya fita.
Kai, a daren nan?
Eh, yanzu ƙwarai shi kaɗai ya fita ma.
Jikin nata ya tashi kenan.
Amma akwai wani abu ne Faisal?
A'a, ba komai. Gashi na sa ma 1,000.
To na gode. Yawa, ya ce da Allah in faɗa maka kada ka yi nisa saboda yanayin jikin Hajiya. Kada jikinta ya tashi kuma shi bai gida. Don Allah ka tsaya in case koda za ta buƙaci wani abu.
Sabarin duba jikin nata.
To ba damuwa, na gode. Sai da safe. Yawa. Yau dai na yi farin shigowa. Ga leda a hannuna da kuma 'yan canji a akawunt ɗina. Saratu! Salamu alaikum. Saratu, lafiya ina ta sallama baki amsa ba? Duk yanayinki gaba ɗaya ya canza. Saratu, sai huci kike sai ka ce wata mesa.
To bakin munafiki, yau dubunka ta cika, Allah ya tona maka asiri. Ashe kana da wata 'yar iska wacce take cinye maka kuɗi, kake bari na a gida da bakin talauci da yunwa?
Saratu, wai me ke faruwa ne? Ni fa ban fahimci duk wannan maganganu da kike ba fa.
Wace 'yar iska ce take rubuta maka wannan wasiƙar?
Haba Saratu, yanzu akan wannan tsohuwar wasiƙar kike ɗaga hankalinki? Wasiƙa ce fa da wata yarinya ta turo min tun kan na san ki fa. Haba Saratu, me yasa kike haka ne?
Wallahi ƙarya kake yi. Ba gaskiya kake faɗa ba. Allah ne dai ya tona asirinka, baƙin munafiki kawai.
Saratu, ni kike kallon idona ki ce min munafiki? Ƙarya nake yi?
Na faɗa. Na faɗa. Duk ka ɗauki matakin da kaga zaka iya.
To shikenan, tunda haka kika zaɓa, ki je gida sai na neme ki.
Na je fa gida fa kace. Baka sake ni ba kenan. Ashe baka cika cikakken namiji ba. Da ka cika cikakken namiji, saki na zaka yi, in ya so sai in tafi gidanmu da tushe.
Idan kika kai ni bango, hakan ma zai biyo baya.
To naji, zan tafi. Menene a cikin gidan naka? Ba komai a gidan naka sai tsiya da talauci da tuwo da kake faman bani. To zan tafi. Kuma ba zan taɓa dawowa gare ka ba. Kuma kaga tafiya ta. Ba zan taɓa dawowa gidanka ba har abada.
Kai, Allah ya kyauta. Duk haƙurin mutum, duk haƙurin mutum, in Allah ya jarabci mutum da mata irin Saratu, wallahi sai ta ƙure shi. Saratu, Allah ya shirye ki, Allah ya raba duk wani ɗa namiji da auren mace irin Saratu.
Ina dai ma fatan ba sake ke ba.
A'a baba, cewa yi kawai in bar masa gidansa.
Ki bar mishi gidan wani gida kamar zuciyan talaka, gida kamar kurkuku, har yake miki gorin ki bar mishi gida.
Amma ke ban gargaɗe ki ba, idan ina magana da ƴata ki daina samun baki, ba na so. Abin da nake so da ke yanzu, ki je ki kwanta, gobe da safe ki haɗa kayanki.
Ta haɗa kayanta ta je ina? Wallahi ba za ta koma gidan wancan matsiyacin yaron ba, ƙarya ne, wallahi sai dai in bayan raina.
Mama Saratu, ni na ce miki za ta koma gidan ne?
To ina za ta je in ba nan ba?
Ki dai zuba ido. Idan Allah ya kai mu gobe da safen, za ki ga abin da za a yi.
To shikenan, sai na zo insha Allah. Madalla.
Alhaji, kaddan ce tafiya zaka sake yi kuma.
No? Wallahi ko Hajiya, meeting ɗinmu ne na Lagos ɗin.
Kuma dai?
Bari kira Moses sai mun booking ɗin ticket.
Haba Daddy, gara ka siya ticket ɗinka a minti 1 tal.
Minti 1 ba kika ce?
Ƙwarai kuwa Daddy, Binani Airline mana Daddy.
Binani Airline?
Sun shirya gurin faranta ma passengers ɗin sarai.
Ka yi tafiya da Binani Airline domin samun natsuwa da aminci.
A aikatun da Hajiya ta amince, ke Rafiya, yi mun booking yanzu.
Kai za ka yi abinka da kanka saboda babu wahala, ka shiga website ɗinsu www.binaniair.com, za ka ga book now. To yanzu nan sai ka yi booking ticket ɗinka hankali kwance from Abuja to Lagos.
Don! Lalle Binani Airline sun dace da wannan zamanin.
Binani Air. Fly better.
Ah, wallahi baba, Allah ne shaida na. Ina iya bakin ƙoƙarina akan Saratu, amma ba ta gani. A kwanakin baya Allah ya jarabce mu mun shiga cikin mummunan jarabawa. Saratu ta yi haƙuri mu ci wannan jarabawar, amma wallahi baba ta ƙi. Sai da ta kai ni bango, shi yasa na ce ta zo gida mu ɗan ba juna iska. Ta iya yiwuwa in Allah ya sa ta dawo, da ni da ita sai mu fuskanci juna.
Amma na rasa abin da yake damun Saratu. Amma na san maganinta. Na san matakin da zan ɗauka. Ai masu iya magana sun ce jiki magayi duka da ɗanyen kara.
Haka ne baba, amma don Allah a yi haƙuri, kar a hukunta ta.
Ka bar ni da ita kawai. Ai ba ta jin magana. Ai shekaran jiyan nan ta zo, na haɗa mata kayan abinci ta tafi da shi. Ba ko don komai kuma don ku zauna lafiya. Amma gashi dai bata canza zane ba.
Au, baba dama kai ka bata kayan abincin nan da ta zo da shi?
Eh, ni na bata. Domin duk na ɗinki barakar da ke tsakaninku, kuma na gargaɗe ta da kwadda ta kuskura ta maka gori. Domin kafin mu baka, kai ka fara mana hidima a gidan nan.
Allah sarki, don Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa kai ka ba mu kayan abincin nan ba, ai da na zo na maka godiya.
Au, dawa ta ce ya bata.
Baba ce min ta yi bashi ta karɓo mana a maƙota. In an yi albashi na ɗauki kuɗinta na baya ta ba masu kayan abinci da suka ba mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Saratu ta gama zubar min da mutunci gaba ɗaya. Rayanu, gaskiya kana da haƙuri. Amma abin da nake so dan Allah ka banni da ita. Na san maganinta, ni na san matakin da zan ɗauka a kanta.
A'a baba, don Allah a yi haƙuri. Baba, ban faɗa maka don a ɗau mataki a kanta ba, ko a mata faɗa.
Na sani Rayanu, ka dai bar ni da ita kawai kamar yadda na gaya maka. Nan da kwana 2 zan dawo maka da ita, ka je kawai kar ka damu.
To shikenan baba, na gode, sai da safe.
Yawa. Allah ya kiyaye. Saratu, ba za ki fito mutum ba ne? Saratu!
Haba malam, wai dan Allah ina zaka kai yarinyar nan ne kake ta faman kwala mata kira haka? Ba dai gidan mijinta zaka mai da ita ba.
Ni na ce miki gidan mijinta za ta koma?
To ina za ta je idan ba?
Zan kai da can garin tudu, garin su kawuna. Ta je ta zauna a can. Idan ta hankalinta ya kwanta ta samu natsuwa, sai ta dawo a mai da ita gidan mijinta.
Haba malam, ya za ka yi ka ɗauki yarinya ka kai ta ƙauye ka nakasa mata rayuwa? Ka fa san yadda rayuwar ƙauye take. Ya za a ce idan ma yarinyar nan laifi ta maka, ka hukunta ta mana a gida ko kuma a ɗaki. Malam, har sai ka ɗauke ta ka kai ta ƙauye, kai kanka ya kashe a ƙauyen nan.
Kin san Allah, idan kika sake sa bakinki a cikin maganar nan kika ce tab, na rantsi da Allah zan tattara da ke da ita duk zan kai ku can. Saratu! Saratu, ba za ki fito ba? Wuce mu tafi.
Amma yanzu dan Allah malam.
Hajiya, lafiya? Tsakar daren nan baki bacci ba? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Amma Hajiya, na manta na shafa ban faɗa miki ba. Zan tafi Abuja. Wataƙila ma mu koma Abuja baki ɗaya saboda kaiwa da kawon yayi yawa.
Za mu koma. Ni gaskiya na gaji da zaman can.
To ya za a yi, ga Faisal bai da lafiya. Shi ne yake ɗan ɗawainiya da ni. Rannan da ƙyar na dawo daga Abuja.
To ba ga Rayyanu ba, shi ya kai ka airport ɗin mana.
Hajiya, wannan ai direban ki ne Rayyanu. Ya zan ɗauke shi in tafi da shi? In rinƙa tafiya da shi ai bai dace ba ko?
Ni ba inda zani. Kawai ya ɗau mota ta ya kai ka.
To shikenan, zan kira shi gobe ya shirya kai ni airport. Lafiya ƙalau Rayyanu. Eh, gobe idan Allah ya kai mu za ka shirya kai ni airport da misalin ƙarfe 10. Sai ka shirya da wuri. Allah ya kai mu.
Ni zan je in kwanta sai da safe.
Allah ya ba mu alheri.
Amin.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, wa za ya tausaya mini? Na shiga damuwa, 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 na shiga tarkon sihiri.
Laila kuma a cikin wannan dare haka? La.
Lafiya? Hello, Laila.
Ka yi haƙuri na kira ka cikin daren nan ku.
Ba komai, amma ina fatan hakan dai babu wata matsala.
Na ji kuna magana ne da Alhaji akan tafiyarsa. Shi ne na ji tsoro ya kama ni.
Eh, yanzu muka yi magana da shi. Gobe ya ce in Allah ya kai mu zan kai shi airport.
Ina so na gargaɗe ka ne kawai, ka yi a hankali.
Amma Hajiya, na ce a Abuja ma akwai wani mummunan abu da yake yi ne haka?
A duk lokacin da ya tafi Abuja, to daga ranar jiki yake fara ciwo har sai lokacin da Allah ya kawo sauƙi.
Kar ki damu Laila, ya zama mun wajibi na nema mana mafita akan Alhaji. Ko da hakan yana nufin sai na kashe shi ne.
Allah Rayanu, kana ganin hakan babu hatsari kuwa a ciki?
Kar ki damu Laila, babu komai a ciki. Ba zan taɓa yadda ki sake shiga cikin halin da ya fi wannan wanda kike ciki ba yanzu.
To ni kuma insha Allahu zan ga ta yadda zan taimaka maka.
To ba damuwa, da Allah ki kwantar da hankalinki. Sai da safe. Yawwa. Kar ki damu Lailata. Insha Allah yau burinmu zai cika.
Ga wannan. Zai yi mana amfani don cikar muradunmu.
Na gode.
Rayyan, baka san irin tsananin ƙaunar da nake maka ba. Baka san irin son da nake maka ba ne. Rayyan, burina in ganni gani ga ka. Don Allah ka cika mana burukanmu. Don Allah.
Kar ki damu Laila. Wallahi na san kina sona. Laila, zan fita. Ko da zan rasa raina. Wallahi sai na cika miki burinki. Insha Allah yau burinki zai cika.
Na gode Rayyan ɗina. Allah ya bar mu tare.
Amin Lailata.
Allah ya bada sa'a.
Na gode.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, waza ya tausaya mini, na shiga damuwa, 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 na shiga tarkon sihiri.
Kwananka ya ƙare Alhaji. Zan kashe ka in ya so na ce 'yan fashi ne suka tare mu suka kashe ka. Azzalumin banza macuci, da yaddar Allah wannan karan ƙarshen ka ya zo.
Rayan.
Alhaji, barka da fitowa.
Za ka kai ni iyafin ne, ka tafi da ni a hankali, ba na son gudu.
Ba damuwa, an gama Alhaji.
Rayan, yana ka shigo da ni daji, lafiya kuwa?
Yau ƙarshen ka ya zo Alhaji.
What?
Tana ce yau ƙarshen ka ya zo.
Rayan,
Ka fita na ce ko in harbe ka. Yau kwananka ya ƙare. Ka jima kana cutar da baiwar Allah ba tare da ta cutar da kai ba. Amma saboda zalunci irin naka da san abin duniya, ka asirce ta, ka jefa Laila cikin tarkon sihirinka. To ina mai tabbatar maka da cewa yau zan kuɓutar da Laila daga tarkon sihirinka.
Rayyanu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka shiga cikin hankalinka.
Na san abin da nake cewa, macucin banza. Laila ta, yau na cika mana burinmu. Na kashe Alhaji ɗan baba. Kin ga yanzu babu wani abu da ya rage, kawai in kin gama takaba sai maganar aurenmu. Kai, Lailata, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Sai ka ce ba wacce na fita na batta cikin jinya ba.
Yanzu fa kai a tunaninka ni Laila na zama matarka ta har abada.
Me zai hana? Ƙwarai kuwa Laila. To me ya rage mana tunda yanzu Alhaji ɗan baba na kashe shi ya mutu?
Gaskiya ne Rayyanu, ka yi ƙoƙari. Sannan ka cika alƙawarin soyayya da ka ɗauka kai mata hidima. Ina so ka sani duk abin da ya faru tarkona ne, watan tarkon sihiri.
Laila, me kike nufi ne Laila? Ban gane ba fa.
Ba za ka gane ba, amma yanzu zan fahimtar da kai tun daga farko har ƙarshe. Shekara 2 a baya, ka ce kana sona lokacin a kamfani. Na amince ne ba don komai ba, sai don cika burina. Lallai Rayyan, bayan baka gama ɗawainiyan kanka ba, amma kake tunanin aure na? Lalle kana da tsaurin ido, amma ba komai, zan yi maganinka.
Salamu alaikum, sakatariya. Wallahi tallahi sakatariya, Rayyanu ba ƙaramin ƙaunarki yake yi ba. Kin ga wannan wasiƙar da na bashi? Inda kika san iyayensa ne suka rasu. Ya shiga damuwa ba ɗan kaɗan ba. To ba damuwa, har da ɗawainiya haka? To shi kenan, Allah ya saka. Na gode, eh, na gode.
A nan ne na tabbatar Rayyanu kana sona, kuma na tabbatar za ka iya yin komai a kaina.
Yanzu Laila, kina so ki ce duk soyayyar da muka yi a baya da ke yaudara ta kike?
Ƙwarai kuwa, domin ina da masoyi na gaskiya, wanda muke son juna, kuma muka yi alƙawarin aure da shi tun kafin na san ka.
Haba Laila, Laila wa kike soyayya da shi? Wane ne shi? Wanda tun zamana da ke a baya ban san shi ba. Faisal, wai duk wannan makircin kana nufin da kai aka kulla shi?
Ai, mamaki kake? Ai, ni ne tarkon.
Ni kuma ni ce sihirin.
Ɗan kashe min kallo ɗaya tukuna. Yawwa. A lokacin da na je gida na same ka.
Abubuwan da suke faruwa ni na tsara su. Mun dawo da kai gidan Alhaji ɗan Baba ne duk saboda mu cimma burinmu.
Faisal, yanzu dama ashe kun dawo da ni gidan nan ne domin cikar burinku.
Duk abubuwan da suke faruwa ni na tsara su, kamar irin koma wajen malam da kai saboda ka samu labarin baƙin sihiri.
Salamu alaikum. Eh, malam ne. Alhaji, kamar yadda ka ce direban nan naku zai iya dawowa. Ƙwarai da gaske ya dawo. Kuma na masa bayani kamar yadda ka ce na masa bayanin. Insha Allah. Alhaji kuma haka? Kai, Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Eh, akwai akan lamba a gurin Hajiya. Ƙwarai ƙwarai. Na gode, na gode Alhaji. Allah ya ƙara arziki.
Wai Allah, na shiga uku, zai kashe mu, mu masoya ne, zai harba. Mu siya ma gida, moto, mu baka jirgin sama, kar ka kashe mu, dukiyar Alhaji a aljihunka, kayan kuɗi, malam, kin gani? Ashe kai wawa ne, kai ma baka zo nan ba sai da muka ɗana maka tarko. In gani, in gani, in gani. Ya harbe mu, mun mutu, ke ma kin mutu, mun dawo.
Haba Faisal, amma duk wannan tarkon da kuka ɗana akan wani dalili?
Mun yi shi ne saboda dukiya, muna son duniya.
Kun yi mamaki ko? To dukiya ta ta wuce, ba ku ci ba kuma ba za ku taɓa ci ba.
Nutsu.
Rayanu kenan. Wai a tunaninka ka ɗauka cewa duk inda za mu tafi ni kaɗai nake tafiya? Wannan da kake gani yaro na ne. Ina nan tare da ni saboda faɗawa matsala irin wannan rana. Rayanu, ina so ka sani, kar ka biyo kisisina na mata wanda za su jefa ka a halin da kake neman ka sa kanka. Kai mutumin kirki ne. Laila matata ce, na aure ta, ina son ta fiye da dukiyar da na mallaka. Amma abin da na sani, bata taɓa so na koda da rana ɗaya ba.
Wai, Alhaji, duk wannan maganganun da kake, me kake nufi ne?
Laila za ta faɗa maka abin da ya fi wannan magana da ta faɗa maka. Saboda na san Laila maƙaryaciya ce, makira ce, tana amfani ne da kai, ba wai tana son ka ne don Allah ba, akwai wanda take so. Ta yi haka ne don ka hallaka ni ta mallake dukiyata, kai ma ta gama da kai, ta je ta yi rayuwa da wanda ta fi so a rayuwarta. Rayyanu, ka gode wa Allah. Allah yana son ka da ya farkar da kai baka faɗa tarkon mace ba irin Laila. Yau zan tabbatar maka da abin da nake faɗa maka akan Laila. Gaskiya ne, yau za ka gani da idonka. Domin na san komai, tunda lamarin nata ƙara ta'azzara yake yi. Ka shiga mota mu tafi, ni ma ina da shiri da na tsara na musamman. Bayan ka ga abin da nake faɗa maka ko? Bakin su ɗaya. Na faɗa maka maganar nan tun a baya amma ka ƙi yadda. Yanzu ka gani zahiri da idonka.
Gaskiya ne Alhaji. Ashe dama duk abin da kike nuna min a baya yaudara ta kike yi.
Allah wadaran halinki.
Banza, lusari, sha sha sha. Ban taɓa son ka ba daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyata.
Daga lokacin da na fara zargin kuke da Faisal, na sa aka samu CCTV a gidan nan. Nake ganin duk irin abubuwan da yake faruwa, na tabbatar da cewa amana ta kuke ci. Sannan bindigan da kika bashi, na riga na cire bullet ɗin da ke ciki saboda gujewan rana irin wannan. Sannan yau ina so ki sani, na sake ki saki uku. Wannan kuma dama ke kika kawo shi.
Alhaji, ka sake ni saki uku. Wallahi ga wanda ya sa ni nan, Alhaji.
Alhaji, ka duba min gobe na don Allah, don girman Allah ka yi haƙuri, ni maraya ne.
Ɗan sanda!
Kai! Ofisa, sai an ma bayani. Zan ma bayani.
In ka sake magana za ka ci ubanka.
Ofisa, me yake jira? Ku tafi da ita.
Alhaji.
Mutanen banza, mutanen wofi. Dama haka amana take, duk wanda ya ci amana haka amana za ta bi shi. To Rayyanu, kaga ranan kaga rayuwa kenan. Shi yasa duk a lokacin da mutum ya tsaya akan gaskiya, ba wanda ya sai ga bayansa. Yanzu zan baka zaɓi. In kaga za ka ci gaba da zama da ni, shi kenan, don ni na yarda da nagartanka. Ka je ka yi shawara. Kuma na sa an tura maka kuɗi a akawun ɗinka.
To na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Ni bari in je gida.
Ba
A huta gajiya.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, wa za ya tausaya mini?
To, yau kuma shafa'a ne ban rufe gidan ba ne na tafi ko kuma yaya?
Na shiga Shiga tarkon sihiri.
Kai. Oh, Allah sarki Saratu. Yanzu dai da tana gidan nan ko da masifarta da ta raya wannan gida. Amma kaga ta tafi, yanzu shiru kake ji malam, gida ya zama kufayi. Kowane ɗan adam da ranarsa. Allah ya samu dace. Kai. Ha, ikon Allah. To. Ikon Allah sai kallo.
Surprise!
Saratu, yaushe kika dawo?
Kai dai zan tambaya yaushe ka dawo saboda ban ji motsin ka ba.
To, ya na ga komai a gyare, komai an kimtsa shi yadda ya kamata. Ga wani abinci, wa ya dafa wannan abincin, Saratu?
Yanzu dai zauna, an kawo maka plate ka ci abinci, in so sai mai magana daga baya.
Allah Saratu, alhamdulillah. To, Allah dawo. Kaga Saratu. Bismillah. Wato, Saratu, rabona da na ci abinci mai daɗi irin wannan tun kina amarya.
Allah ko? Na gode mijina.
Ku da yake, amma dakata Saratu. A faɗa min kuɗin wannan abincin nawa aka kashe. Kar na gama cin abinci kuɗin aljihuna na kasa biya, don na san halin Saratu.
A'a, ba wannan maganar. Yanzu ka fara gamawa da abincin na tukunna, in ya so kuma menene sai a yi shi daga baya.
Kai! Amma gaskiya abincin nan ya yi daɗi, Saratu. Na gode, amaryata.
Ai ba ne za ka gode wa ba. Baba ya kamata ka gode wa.
Ƙwarai kuwa, haka ne fa. Na ji an ce har ƙauye kuka koma ko?
Wallahi my love. Ƙauye can ya tura mu, can kan tudu, ni da Umma. Ya ce mu bar masa gidansa tunda ba mu da hankali. Amma da farko ne ya fara turawa. Kaga wahalan da muka sha, my love? Kullum sai mun je roron gyaɗa. Ga babu abinci. Kullum tuwon gero muke ci. Nan take na yi nadama. Na samu Umma na ce mata zan zo in baka haƙuri. Ita ma ta ce to shikenan, za ta zo ta ba wa baba haƙuri.
Babu komai matata. Na yafe miki duk kurakuran da kika mun. Shi dama ɗan adam ajizi ne. Amma dai ba wannan ba. Kafin na yafe miki, ya maganar kuɗin atamfa?
Ai ba wannan maganar. Tun a ƙauye da na ji azaba sai na aje maganar atamfa. Kuma wallahi na yafe maka. Ita ma kanta Umma da ta kawo atamfar, ita ma kanta ta ce ta yafe.
Kin san jiya mai gidana ya turo mun maƙudan kuɗaɗe a akawunt ɗina. Shi yasa gobe in Allah ya kai mu da sassafe ma zan fita in je in sayi sabuwar mota. To kan in je in sayi sabuwar mota ya kamata na fara biyan kuɗin atamfa. Dan tsaya, ga mutumin yana kiran. Salamu alaikum abokina.
Dama matan nan ce ta canza shawara, so ta ce idan za ka iya ka zo ka ɗauki wannan gyatumar mota. Amma fa da sharuɗa. Maganan balance, za a dinga balance ba wasa, kuma maganan juye da sabis.
Abokina, dan Allah ka bata haƙuri. A nemi wani a bashi motar nan, a yanzu bana buƙata. Dan ni ma gobe in Allah ya kai mu zan je in sayi mota sabuwa ta wata kaina.
Habba, ka ce ka shigo gari nawa.
Wallahi haka ne abokina, alhamdulillahi. Ta nemi wani wanda yake cikin jarabawa a bashi motar. Dan ni yanzu Allah ya mun laɗabi.
Ikon Allah kenan.
Dan dakata abokina, ga Alhaji yana kirana. Salamu alaikum. Eh, ina gida. Sun gudu kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. Yau laf nake ji. Ba zan bari ki ci da hannunki ba ma ki wahala.
Ba cin kazar ne ce a gabana ba. Idan ka gama ka same ni a ciki.
Allah hajiya.
Kaga Hajiya Talatu ba mutuniyar arziki ba ce. Mace ce da kullum cikin kawo maza take gidan nan.
Me yasa ku masu gadi ba ku da kai ne? Kuna zaune a ƙarƙashin mutum amma kuna cin dunduniyarsa? Ke da kika je kika ba wani ƙato kanki kina matar aure?
Wallahi ban aikata abin da kake zargina da shi ba. Ko da ma na aikata su ba kai ne ka tura ni ba?
Bari na hura wuta ɗaya batu, ki je ki faɗa ciki. Sai mu tabbatar da cewa za ki bi umarni na duk abin da na sake zaki.
Na shiga uku.
Ni dai na dawo da kai ne yanzu saboda na ga kwana biyu baka gida.
To ko za mu juya ne? Wallahi in kin yi haka kin cika cikakkiyar tsohuwar banza wallahi.
Ni ce tsohuwar banza?
Za ka fita ko sai na fashe maka kai da bindiga.
Wai ke dama saboda rashin zuciya ba ki tafi ba?
In ka ce za ka yi wani motsi zan ɗaga bindigan nan sama in harba maka ihun ɓarawo mutane su tashi.
Kin san malamai sun ce nasara baya samun mutum sai in ya shiga jarrabawa. Yanzu yadda Allah ya sa ki ga fa police station kawai aka kai ni aka rufe ni, amma sai ga miliyan 2 ta zo. Gaba ɗaya tunanin da nake irin asarar da na jawa kaina, ɗaya bata dafa prison aka kai ni ƙila miliyan 10 ce za ta samu.
Mafi yawancin tafiya ba kawai zuwa wuri ba ne kaɗai yake da mahimmanci.
Lokaci tsada gare shi, yi tafiya cikin aminci. Da Binani Air za ka tashi a kan lokaci.
A Binani Airline mun tanadi tsari na musamman domin kula da iyali har ma da ƙananan yara.
Ku hau jirgi irin na zamani.
Rana ce ta tafiya daga Abuja zuwa Adamawa, Kano da kuma Legas.
Tafiya cikin nishaɗi tana jiran ka. Garzaya shafin www.binaniair.com domin yankan tiket ko kuma saurin ƙarin bayani.
Binani Airline, tafiya mai sauƙi cikin farin ciki ga iyali.
Binani Air, abokin tafiyarku domin cimma nasarorinku.
Binani Air, fly better.
Binani Air, fly better.
Binani Air, mafi mishkila.